Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran na ci gaba da yin lugudan wuta a kan Isra'ila da sansanonin sojin Amurka a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Jiragen ruwan dakon man fetur na can sun yi cincirundu a mashigin Hormuz da Iran ɗin ta rufe, har ma ta bankawa uku daga cikinsu wuta a jiya Litinin kaɗai. A Najeriya, wasu tsaffin manyan jami'an 'yan sanda na ci gaba da shawartar sabon sufetin 'yan sandan ƙasar da shugaba Tinubu ya naɗa akan wasu muhimman abubuwa da ya kamata ya sanya a gaba.
Sai da zai iya dakatar da cin hanci da rashawa, kuma kamar shugaban kasa kwanan baya ba da doka ya yi ƙoƙari ya cire 'yan sandan da suke hannun 'yan siyasa maza maza. Shi wancan da aka cire yayi, amma yana nuku-nuku na ta hanyar za ki ga 'yan sanda za ki ga suna bin 'yan siyasa na yanzu, amma ya kamata shi wannan yayi wannan abun.
Har wa yau a Najeriya, yanzu haka jam'iyyun siyasa na can na ta faɗi tashin yin rijistar mambobinsu bayan rage lokaci da hukumar zaɓen ƙasar INEC ta yi. To koya lamarin yake ga jam'iyyar ADC mai hamayya?
Yadda 'yan Najeriya suka fito suka nuna cewa suna tare da jam'iyyar ADC. Ko ina na duba inda nake ganin mutane suna ta rijistar jam'iyyar ADC. Abin ya bani mamaki, abin kuma ya rikita wanda suka kasa yin rijista suka je suka haɗa kai da bankuna suka yi rijista da su.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Iran na ci gaba da yin lugudan wuta kan Isra'ila da sansanonin sojin Amurka a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Saudiya ta ce wasu jirage marasa matuƙa biyu na Iran ɗin sun kai hari kan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin ƙasar Riyadh. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce ta samu nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa guda takwas da ke kan hanyarsu ta zuwa babban birnin da kuma birnin Alharj da ke kusa. Ofishin jakadancin Amurka ya baiwa 'yan ƙasarsa da ke zaune a masarautar shawarar su nemi mafaka a duk inda suke. Ƙasashen Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Isra'ila su ma sun bayar da rahoton cewa makamai masu linzamin Iran na ta yawo a sararin samaniyar su. Yanzu haka dai Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke zaune a ƙasashe 12 na yankin su fice cikin gaggawa. To ita ma Isra'ila na can na ci gaba da kai wa Iran ɗin hari har cikin dare, ciki har da wani da ta kai kan gidan talabijin na gwamnati wanda sojoji suka ce an lalata. Sai dai gidan talabijin ɗin ya ci gaba da watsa shirye-shiryensa daga bisani. A gefe guda, bayanai sun tabbatar da cewa kawo yanzu Iran ta hallaka kimanin sojojin Amurka shida, wani abu da ya tada ƙura a Washington.
President Trump told cable news networks here that the United States would retaliate.
Wakilin BBC ya ce shugaba Trump ya wato ya faɗa wa kafafen watsa labaran ƙasar cewa Amurka za ta mayar da martani kan kisan sojojin nata da Iran ta yi nan ba da jimawa ba. To har yau Isra'ila na ta kai wato ta kai wani sabon hari ta sama a birnin Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon. Rundunar sojin Isra'ilar ta ce tana kai hari kan cibiyoyin kwamandoji da wuraren ajiyar kayayyaki na Hezbollah da Iran ke marawa baya. Kafin hakan, Tel Aviv ta buƙaci mazauna yankunan su fice cikin gaggawa. Jami'ai sun ce sama da mutane 50 ne suka mutu a har-haren zuwa yanzu, fiye da mutum 150 suka jikkata. Isra'ila ta ce ta kashe wani kwamandan ƙungiyar Islamic Jihad ta Falasɗinawa a har-haren da ta kai a daren Litinin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jirage kalilan ne suka iya tashi daga manyan filayen jiragen sama na Dubai da Abu Dhabi a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan da aka dakatar da zirga-zirgarsu sakamakon rikicin da ake ciki. Kamfanin jiragen sama na Etihad Airways ya kwashi fasinjoji zuwa wasu birane, ciki har da London da Moscow da kuma Paris. Dubban fasinjoji ne suka makale a yankin na Gabas ta Tsakiya, a wani yanayi da aka bayyana a matsayin mafi muni ga harkokin sufurin jiragen sama a duniya tun bayan annobar corona. Haka kuma farashin hannayen jari na kamfanonin jiragen sama da na yawon buɗe ido ya faɗi ƙasa warwas bayan kwanaki ana fama da tsaikon zirga-zirga. A wani batu mai kama da wannan kuwa, farashin hayar babban jirgin dakon man fetur daga Gabas ta Tsakiya zuwa ƙasar China ya ninka tun daga jiya Litinin, inda ya kai wani mataki mafi girma a tarihi na sama da dala 400,000 a kowace rana. Wannan na faruwa ne sakamakon barkewar rikici da kuma barazanar da Iran ta yi Ta kai hari kan duk wani jirgi da ya yunƙurin ratsa mashigin Hormuz.
Traffic has come to a virtual standstill in the Strait of Hormuz.
Wakilin BBC ya ce jiragen ruwa na can sun yi cincirundu a mashigin na Hormuz, sun kasa gaba sun kasa baya, domin tuni aka ga yadda Iraniyawan suka banka wa uku daga cikinsu wuta a jiya Litinin kaɗai. Don haka, dukkan kamfanonin sufuri na kaffa kaffa wajen aika jiragen su. Kimanin kashi 1 cikin 5 na dukkan man fetur ɗin da ake amfani da shi a duniya ne ke bi ta wannan mashiga. Farashin man fetur ya sake tashi a yau Talata, kuma ana fargabar abin zai ci gaba da rincaɓewa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Iran ta kaddamar da hare-haren sama kan Isra'ila da wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Saudiya ta ce Iran ɗin ta kai hari kan ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Riyadh da wasu jiragen sama marasa matuƙa guda biyu. Ma'aikatar tsaron Saudiyan ta kuma ce ta samu nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa guda takwas da ke kan hanyarsu ta kai hari babban birnin da kuma birnin Al-Kharj da ke kusa da shi. Da dai ofishin jakadancin Amurka ya baiwa Amurkawa da ke zaune a masarautar shawarar su nemi mafaka a duk inda suke. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muhtar.
Ya zuwa yanzu dai Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke zaune a ƙasashe 12 na yankin su gaggauta ficewa. Ƙasashen Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Isra'ila duk sun bayar da rahoton cewa makamai masu linzami sun shiga sararin samaniya su daga Iran. Ma'aikatar tsaron Saudiyya dai ta ce jiragen sama marasa matuƙa da Iran ta harbo sun faɗa kan ofishin jakadancin Amurkan, amma ba su yi ɓarna sosai ba, tare da bayar da tabbacin cewa babu wanda ya samu ko rauni a harin. Da yake jawabi ga Amurkawa ta talabijin, Shugaba Trump ya ce Amurka za ta mai da martani cikin gaggawa. Wannan yaƙi dai na ci gaba da janyo tashin farashin mai a kasuwar duniya, inda ko a safiyar yau Talata, kasuwar mai ta yankin Asiya ta koka da irin koma bayan da ake fuskanta, duk da cewa an fara dawo da harkokin cinikin man, ba kamar yadda aka samu tsaiko ba a kwanaki 3 da suka wuce.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. Tutun bayan harin da Amurka da Isra'ila suka kai da ya sanadin rasa ran jagoran addinin Musulunci na Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei, wasu jagororin mabiya ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta 'yan Shi'a a Najeriya suka shiga cikin jimami. Malam Sidi Munir Mai Nasara ɗaya ne daga cikin manyan almajiran Sheikh El-Zakzaky, kuma wanda ya san rayuwar Ayatollah Ali Khamenei ɗin, ya yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani.
Kusa ana aika duk inda dattijo ka kai ya kai don shekara 86 yake da su a halin yanzu, kuma alhamdulahi daga shekara 1990 ko in ce da 89 lokacin da ya zama cewa wannan nauyi ya hau bisa gare shi. To tun daga wannan lokaci zuwa yanzu, cikin ikon Allah, magajin shi da ya gada, Imam Khomeini, Allah maɗaukin sarki ya ƙara rahama gare shi, ya kwafi shi gwargwadon duk abin da Imam Khomeini wanda aka sani na tabbatar da addini da kuma aikata shi a aikace da tsanatai ga cima musulunci da musulmi zarafi. To sun zama kawon ma babu bambanci a ce ta shi Imam Khomeini da kuma shi da ya gaje shi haka. Muna jin raɗaɗi ga rasuwa da, amma an ka suna da matsayi na shahada, za a ce shi wannan bawan Allah kusan ya ci riba rayuwa.
Wani irin kamar gibi za a ce al'ummar musulmi, musamman su masu bin wannan aƙida ta 'yan uwa musulmi a duniya, suka yi ko kuma suka fuskanta game da rashin shi jagoran addinin musulunci na Iran?
Kusan alhamdulillah yanzu mutum yana iya fahimta abin ya hito hili karara cewa ba jagoran wani ɓangare na musulmi ba, jagora na kusan a ce na musulmi duk duniya. Bayan shahada ta yi, musulmi sun ankara babban makasudin duk waɗannan abubuwa da ka faruwa, irin raunananan Falastiya da ake yi da zaluntar su da aka yi, kuma ya tsaya musu tsawon shekaru, kuma kaga akan wannan ma rayuwa ce ta tahido. Wannan ya karantar da al'umma, kuma cikin taimakon Allah sai zama cikin wani ɗan lokaci kaɗan al'umma ta ankara da cewa wannan shine mai kare musulmi da musulunci a duniya baki ɗaya.
Kamar wannan ya raunata gwiwar su wajen bawa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran goyon baya ko kuma ƙwarin gwiwa game da wannan yaƙi da take yi?
Maimakon ma a ce raunanawa, To ba raunana ba ma, ƙarfafa gwiwa musulmi baki ɗai, saboda daga sadda ya yi shahada zuwa yau, kusan in muka lura duk musulmi zuciyarsu ta zafafa kuma sun ƙara ƙaimi, musamman inda Amerika har tana son ta samu ko so ga mutane ko goyon baya, to ta rasa goyon baya, ta rasa ƙamna ga duniya ma baki ɗai. Za ka sha mamaki irin yadda musulmi gaba ɗaya suka fahimci cewa abin su aka taɓa. Har da ma zuwa a yi mana ta'aziyya, mutane waɗanda sai kayan mamakin yadda suke da bambancin tunani, amma yanzu Allah ya sa tunanin ya zama guda. Abin da nake so in ɗan ƙara nanatawa ga musulmi, wasu sun ta ambata, Amerika ba ta da aboki na dindindin.
Malam Sidi Manir Mai Nasara kenan, ɗaya daga cikin manyan almajiran Sheikh El-Zakzaky a Najeriya. To idan muka je Najeriya, watsafin manyan 'yan sanda a ƙasar na ci gaba da shawartar sabon sufetan 'yan sandan ƙasar da shugaba Tinubu ya naɗa kan wasu muhimman abubuwa da ya kamata ya sanya a gaba. Ɗaya daga ciki shine aiwatar da umarnin shugaban ƙasar na janye 'yan sandan da ke ba da kariya ga muhimman mutane domin amfani da su wajen yaƙi da matsalolin tsaron ƙasar. Wani abu da ake zargin tsohon shugaban 'yan sandan ƙasar ya gaza aiwatarwa. Muhammad Indabawa wani tsohon kwamishinan 'yan sanda ne a Najeriya, ya kuma bayyana wa Aisha Aliyu Jafar yadda yake kallon lamarin.
Kalubalensa dai suna da yawa, ba su da yawa, amma sanin da na tun ji yaro ne mai son aiki, mai alaƙa, kuma in ka ba shi aiki zai maka yadda ya kamata. Dan mun yi aiki da shi a lokacin da ina Port Harcourt da kuma lokacin da ina Adamawa, na yi aiki shi directly, yana da na. So abubuwan sai gabansa da yanzu fighting corruption, ya san yadda zai iya dakatar da cin hanci da rashawa. Kuma kamar shugaban kasa kwanan baya ba da doka, ya yi ƙoƙari ya cire 'yan sandan da suke hannun 'yan siyasa maza maza, kan kamar yadda na har yanzu sa jikin su. Idan yi wannan abubuwan kuma corruption da shi ne dai matsayarsa yanzu, in yi wannan to insha Allah zai yi galaba.
To baya ga yaƙi da cin hanci da rashawa, to kamar waɗanne abubuwa ne ya kamata a ce ya mayar da hankali kansu?
Ya sa ƙwarya a gurbin ko ba gaskiya ba, kuma a daina karɓar kuɗi kafin a ce za a yi promotion, kuma a daina special promotion, duk shi yake kawo wannan matsalar. Promotion idan lokacin ka bai kana ba kana ɗauke tsallake wani a baka, idan duka yawan wannan abubuwan na tabbata zai yi galaba akan abubuwan. Kuma sai funding, in shugaban ƙasa kamar ya naɗa shi ya ba shi kuɗi ya aiki, to insha Allah za a ga abin da ake so, za a samu canji a aikin 'yan sanda.
To wani ƙalubale dai shine rashin isassun kayan aiki da kuma rashin isassun su kansu jami'an tsaron. Shin kana ganin duk irin waɗannan ƙalubale haka za su ba shi damar sauke nauyin da aka ɗora mishi?
Idan shugaban ƙasar da ya naɗa shi kuma ya ba shi kuɗi ya sai kayan abin da ya kamata, kayan 'yan sanda da kayan aiki, to insha Allah za a yi nasara.
To da dama na ganin cewa ɗaya daga cikin abubuwan da suka zame wa magabatan shi ƙadangaren bakin tulu shine gadin manya da 'yan sanda ke yi. Ana ganin duk da Tinubu ya bayar da umarnin a janye su su dawo su ci gaba da aikin na tsare ƙasa, har yanzu ana wasu na yi kamar yadda ka faɗa ma.
Shi ya naɗa shi kuma shi ne da 'yan sanda kuma shi ne da aiki, sai dai bai gida mai ba, amma in shugaban ƙasa ya ce ke tattuna aka ce wannan ɗin shi wancan da aka cire yayi, amma yana niƙo-niƙo na ga hanyar za ki ga 'yan sanda za ki ga suna bin 'yan siyasa na yanzu, amma ya kamata shi wannan yayi wannan abun don ya wanke hannunsa daga zargi cewa shugaban ƙasa ba doka an kasa yi, amma zai iya yi kamar da na gaya miki.
To ana ganin sojoji da dama sun mamaye wasu ayyukan tsaron cikin gida wanda ya kamata a ce 'yan sandan ne suke yi. Shin menene zai yi na ganin ya sauya hakan?
A ba 'yan sanda training, a ba su kayan aiki, su karɓi aikin su wajen sojoji. Dama 'yan sanda da kamata yana cikin aikin 'yan sanda, amma rashin ingancin 'yan sandan ne yake sa ake wani abin aiki sa sojoji su. Amma yawancin aikin da sojoji suke yanzu ba nasu ba ne, 'yan sandan ne. To amma 'yan sanda sun kasa, ba su da kayan aiki, ko kuma da an kwashe rabi an ba 'yan siyasa, ba ma 'yan sanda akwai na, to duk sai sojojin suke shigowa ciki. Amma idan dai aka cire su duk gaba ɗaya, kowa su dawo su yi aiki ko police duty kamar da ɗauke su, ba bin 'yan siyasa ba da maula da abubuwa, to za shiga abubuwa za su canja.
To akwai kuma batun albashi da walwalar jami'an 'yan sanda wanda ake ganin inda ana biyan su abin da ya kamata hakan zai rage wasu abubuwan da ake gani kamar na zargin cin hanci da dai sauransu. Shin ya kake ganin zai shawo kan wannan al'amari?
A nan ma akwai na shi zai je samu shugaban ƙasa ya masa recommendation abin da ya kamata a dinga ba 'yan sanda. Amma albashin 'yan sanda da kai sho duk bai taka karya karya ba, ba wani abin kirki a ciki, sai gama aikin ka zo a dinga baka 60,000 ko 70,000 bayan ka yi shekara 35 kana aiki.
Muhammad Indabawa kenan, tsohon kwamishinan 'yan sanda a Najeriya. To a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.